Ya iyali, Sheikh?
Eh, kana lafiya?
Lafiya kalau, lafiya kalau.
Lafiya lau.
Ya iyali kuma?
To, sannu sannu.
Yanku da shi.
Mun gode Allah. Mun gode Allah.
Ina fata da ni da Sheikh wato Muhammad Dangungu ke magana.
Sannu. Eh, ni ne, ni ne.
Ta Sheikh, wato akwai wani abin da yake ya shige muna duhu ne, suna na Fuad nake kira in muka tambaya su a muna bayani, Sheikh.
To, magana mene ne?
Game da addini ne.
To, ya ce me?
Eh, wato Sheikh, da wanda ake yi na Kur'ani zalla muke so mu yi tambaya, shin za ya cire muna rakawoyin sallah kamar azafar ko asar cikin Kur'ani?
To, kalmar ma azahar ɗin Qur'ani ne kawo.
Na'am, kalmar ma Na'am.
a Suratul Nur. Zahar ɗin, azahar ɗin da ka faɗa. La'asar ɗin ma Qur'ani ne kawo la'asar.
Maghrib fa?
A'a. Gurum ɗin ma shi ma Qur'ani ne kawo. A cikin Suratul Sad ne ko Qaf aka same shi.
Allah akbar. To yanzu rakoyin sallan azafar kamar raka huɗu, ina shi kuma yake?
Ai kalmar ma da kake faɗa, Fu'adu.
Na'am, Sheikh.
Kalman raka'o'in ma ba Hausa ba ce, Larabci ne.
Na'am.
Abin da ya ɗaura wa mutane kai, abin da ake aiki da shi an aje shi shekara da shekaru.
Na'am, Sheikh. Na'am. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma Sheikh, Kamar shi kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rakoyi kenan shi ma azafar da asar huɗu huɗu yayi.
Sannan wannan raka'o'i Ina jinka. Ba shi ma ba, Annabi Isa ma yayi, Annabi Musa ma yayi. Qur'ani duk ya faɗa.
To mu na muka samu cikin Qur'ani, Sheikh, za ya cire muna azafar da asar na huɗu hudun nan?
Ai to ai cire shi shi yafi komai sauƙi ga wanda ya mai da kansa Alqur'ani.
Da Sheikh sha don Allah cire muna mu gani yo mu karu.
Ka gane?
Na'am.
Ba ganin ma kaɗai ba, za a iya rubuta a ce wuri kaza, wuri kaza. Abin da nake so ka gane.
Kibla FM. Kibla FM.
Na'am, ina jin Sheikh. Sheikh Dangungu. Bari in sake kiran shi. Na'am Sheikh. Ana ji na?
Ana jira yanzu?
Ina jin Sheikh. Na'am Sheikh, na ce shi domin mu karu shi azafar mu sai kan azafarin kawai.
Yawo.
Shin za haka nuna muna inda aka ce a yi sallah raka huɗu azafar misali a Qur'ani shi kadai?
Ai Qur'ani ni ne ko zan nuna maka shi, amma sai in an nutsu da ni.
Masha Allah. To muna ji. Ina jin Sheikh. Na nasu. Allah akbar. Sheikh, ka ce in nan nasu, to na nasu, zan sake kiran shi. Sheikh ya kashe waya. Allah akbar. Ya kashe waya. Subhanallah. To, kun gan Sheikh Dangungu kenan, shugaban Kuraniyun Najeriya kenan. Ya ce inna su ya ciro mini inda aka ba da rakun sallah ka ce a zafar ka yi shiraka huɗu. Shi dibiya waya, na kira shi kuma kun gani ko ya kashe waya yanzu. Yanzu ya za mu gano gaskiya yanzu? Zan sake kiran shi.
Kibla FM. Kibla FM.
Sheikh ya kashe waya. Ya kashe waya. Ta wannan ɓangaren gadi mun dai ji. Domin mu yi adalci, ina gan kamar kila almajiran nan da suka ce su ba su sani ba, bari mu je kan manyan, kuma wannan shine babba cikin Kuraniyun Najeriya, shugaban kenan. Shi na mishi wannan tambaya domin ya ba da amsa, waɗanda suka ci an bar su cikin duhun nan sai su karu. Amma kun ji shuru, zan sake kira kuma Kibla FM kenan, muna ƙoƙari mu samu maganan nan. Salamu alaikum.
Alaikum salam, za mu yi magarib yanzu, muna masallaci. Za mu yi magarib.
To an gama kenan na sake kira insha Allah.
To na gode.
Na gode. Yanzu Sheikh wai za su yi magrib kenan. Yasa na sake kiran shi mun soma kan sallar magrib na wanda ya je yin nan. Kan shi za mu soma. Shi mu samu karatun ya fito insha Allah. Sunana Fuad Umar, Kibla FM. Ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.